Rigar Datti, babi na 25. Bismillahirrahmanirrahim. Hannu ya mata alamar ta zo, nan ta ɗan yi ƙasa da kai sannan ta maƙe kafaɗa ta ce, "Na ƙi ni dai ka taso." Murmushi ya yi, ga mamakinta sai ta ga ya taso ya nufo ta. Jingina ta yi da jikin dining ɗin tana kallon sa, fuskar nan ɗauke da murmushi. Ya ƙaraso kusa da ita, ba ta yi zata ba sai ji ta yi ya rungume ta. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Yaya ka dawo lafiya?" "Lafiya lau, jiya yaushe kika tafi?" Ɗagowa ta yi ta kalle shi ta ɗan mai hararar wasa ta ce, "Ba barci kai ka share ni ba." Idanu ya zaro ya ce, "Garin yaya?" Ta turo baki ta ce, "Allah yaya in dai ina zuwa gunka kana min bacci ko?" Bakin da ta turo ya ɗan sumbata, hakan ya sa ta mai da shi da sauri. Ya ce, "Me za a min?" Kallonsa ta yi ta ce, "Ka zo ka ci abinci." Murmushi ya sannan ya sake ta ya ja kujera ya zauna, tare da nuna mata kujerar kusa da shi. Nan ta zauna ta zuba mai. Kallonta ya yi ya ce, "Mu ci." Ta ce, "I'm full." Idanu ya kafe ta da shi, hakan ya sa ta miƙe ta ɗauko wani spoon ɗin ta zauna. A hankali suke ci, sai da ya kamo hannunta na hagu ya riƙe. Bayan sun gama ne ta zuba mai lemu ya sha sannan suka miƙe. Hannu ya sa a ƙugunta ta kalle shi ta yi murmushi. A haka suka ƙarasa ya zauna a kan kujera tare da jawo ta kan cinyarsa. Kallonsa ta yi ta ce, "Yaya ina da nauyi fa." Dariya ya yi ya ce, "In dai kina da nauyi to lallai Afra ma tana da nauyi." Cikin shagwaɓa ta ce, "Afran?" Ya ɗaga mata kai sannan ya ɗauko ledar da ke gefensa ya ce, "Gift." Kallonsa ta yi ta amsa za ta buɗe. Ya ce, "Ba a nan ba sai kin tafi kya buɗe. Yanzu dai tukuici na za ki ba ni." Ya yi maganar yana mata wani kallo. Ita kam in yaya na mata irin wannan abun mamaki take yi, don a iya saninta da gani take yi mutum ne wanda ba shi da sakin fuska. Sai dai Feri dama ta faɗa mata maza duk ɗaya suke in dai a harkar so ne, kenan shi yana son ta da gaske. Ɗankwalin kanta ne ya zame, kanta ya ƙura wa ido. A hankali ya kai hannu ya shafa ya ce, "Ina son wannan." Murmushi ta mai sannan ta yi ƙasa da kanta ta ce, "Tukuicin me kake so?" Nesa da shi ya nuna mata ya ce, "Zauna." Nan ta tashi ta zauna a gun. Za ta yi magana ta ji ya kwantar da kansa kan cinyarta ya ce, "A gajiye nake so nake in yi barci a kan cinyar matata." Kallonsa ta yi tare da sa hannunta kan fuskarsa ta ce, "Amma ai kana kwanciya a kan cinyar Yaya Nisa." Ya yi murmushi bai ce komai ba, sai idanuwansa da ya rufe. Murmushi ta yi sannan ta sa hannu ta fara shafar kansa. Ta ina za ta iya rabuwa da Ashraf? Ba ta jin za ta iya. In kuwa ta yi to gaskiya rayuwarta ta gama ƙarewa. Tun daga idanuwansa take bi da kallo, fuskarta sai murmushi ke bayyana. Lallai soyayya da daɗi, amma ba ta jin in har da wani ne za ta ji daɗin soyayyar nan. Ashraf kam barci ne ya ɗauke shi, jin yadda Nafi ke shafa masa kai. Buɗe ƙofar falon ya sa ta kallo gun da sauri, tana son ganin wane ne ya buɗe kai tsaye. Ganin Anisa ya sa ta zaro ido, sai dai ba ta ji za ta iya ɗaga Ashraf daga jikinta ba saboda Anisa. Ita kam Anisa tun daga bakin ƙofa ta tsaya tana musu wani kallo, wani irin zazzafan kishi ne yake damunta. Kicin ta wuce direct ta ɗebo ruwa cikin bokiti ta nufo Nafi. Ita kam Nafi ganin ta yi kicin ya sa ta saki numfashi na farin ciki tare da kallon Ashraf. Ba ta yi aune ba kawai sai ruwa suka ji a kansu. A firgice Ashraf ya farka tare da miƙewa tsaye. Kallon mamaki ya shiga yi wa Anisa, wacce ta shiga yin hucin masifa. Ya mai da kallonsa kan Nafi, wacce dama kanta ba ɗankwali saboda ɗazun ya cire mata. Tun daga saman kanta har jikinta duk a jiƙe yake sharaf. Ya so ya ma Anisa magana amma ganin Nafi cikin wannan halin ya sa ya wuce ɗakinsa da sauri, ya ɗauko towel sannan ya zo ya rufa mata. Ɗaga ta yi ko kallon Anisa bai kuma yi ba, ya wuce da ita cikin ɗakinsa. Nafi kam ta yi lamo har suka shiga ciki. Ya kalle ta ya ce, "Kin ji haushi ko?" Kai ta jinjina alamar eh. Ya yi murmushi ya ce, "Kin san." Ta katse shi da cewa, "Haushi na ɗaya kana barci an tashe ka." Kallon ta ya tare da murmushi ya jawo ta jikinsa, sannan ya kamo hannunta suka yi toilet. Kallon ta ya yi ya miƙa mata towel, ta amsa sannan ta ce, "Ka fita to." Baya ya juya sannan ya ce, "Ki cire a haka don ba inda za ni, ai ba kallon ki nake ba." Ta ce, "Ta ya zan yarda ba za ka juyo ba?" Ya yi murmushi ya ce, "In ma na juyo ai abuna na kalla ba na wani ba." Juyawa ta yi da sauri cikin kunya. Da ƙyar ta cire kayan ta ɗaura towel ɗin.
Sannan ta sa kayan a bokiti. Ta ce, "Ka zo ka cire naka sai in wanke mana." Murmushi ya mata sannan ya sa wani takalmin ya shiga toilet ɗin. Juyawa ta yi za ta fita ya riƙo hannunta. Nan ta tsaya ba tare da ta juyo ba ya ce, "Ina za ki?" Kallonsa ta yi da sauri ta ce, "Na'am." Ya ce, "Ina za ki nake tambaya don na san kin ji ni." Ta ce, "Waje za ni in ka." Hannunta ya ja ya wajen sink da ita. Kallonsa kawai take yi. Gani ta ya ɗauko man wanke kai da alama nashi ne ko na Anisa ne, ni dai ban sani ba. Ya mata alama da ta sa kanta. Ta kalle shi ta ce, "Yaya me?" Hannu ya sa a bakinsa alamar ta yi shiru. Sannan ya yi mata alama da ta sa kanta. Nan ta sa kanta tana tunanin me bawan Allahn nan yake shirin yi. Ribom ɗinta ya zare sannan ya zuba man ya fara cuɗawa a hankali. Shiru tai, tsantsar mamaki ne yake mata yawo a zuciya. Dama haka Yaya yake? Ji ta ya ce, "Kina mamaki ne?" Cikin rawar murya ta ce, "Ni ban ce komai ba." Ya sake murmushi sannan ya sunkuyo saitin kunnenta ya ce, "Na daɗe ina sha'awar wanke kan nan tun kafin ki koma makaranta sanda muka je siyayya." Ta yi kamar za ta ɗago ya maida kanta ƙasa ya ce, "Kina mamaki ne?" Ta ce, "Na fahimci mai yasa Yaya Nisa ba za ta iya rabuwa da mutumin nan ba." A ranta ta yi maganar. Ba ta san a fili ta yi ba sai ji ta ya ce, "Da cewa aka yi zan rabu da ita, ko kuwa abin da kike so kenan?" Idanu ta rintse kunya ta kama ta. Da sauri ta ce, "Ni na isa? Na san irin son da kuke yi wa juna." Murmushi ya yi a ransa ya ce, "Ban taɓa son wani ba sai a kanki, don ban taɓa tunanin zan iya yi wa mace waɗannan abubuwan ba." Anisa kam wacce ta zo ɗaukar kaya sam kasa ɗauka ma ta yi, ta koma ɓangaren Umma tana zuba kuka kamar ranta zai fita. Umma ta taso da sauri za ta mata magana. Anisa ta ce, "Kun cuce ni wallahi, ni ba da kuɗin ba ba da mijin ba." Ta yi ɗaki tana kukan takaici. Umma ta baza tagumi. A fili ta ce, "Kai wannan 'yar Bafulatanar an yi tsinanniya. Anya kuwa haka ta bar shi? Da alama zan faɗa ma uwarsa don ba na ji ta bar shi haka. Dama ita ina, sam ba ta yarda da ita ba." Bayan ya gama ne ya sa mata ƙaramin towel ya sa mata a kai sannan ya kalle ta ya ce, "Za ki fita in watsa ruwa ko za ki zo mu watsa?" Ai ba ta jira ya ƙarasa ba ma ta yi waje da sauri. Murmushi ya sannan ya tura ƙofar. Nafi kam ƙofar ta bi da kallo ta ce, "Wato Yaya sam ba shi da kunya ko?" Zama ta yi a bakin gado. Littafin nan na diary ta gani, a hankali ta zaro shi ta buɗe. Shafin farko, "To my dearest son Ashraf." Abin da ke rubuce kenan. Ta yi murmushi ganin wani ɗan ƙaramin hoto, ba sai an tambaya ba ma Ashraf ne. Fasfot ne da alama yana nursery aka ɗauka. Ta yi murmushi sannan ta buɗe shafi na biyu. "Ashraf, Allah bai yi zan ga girmanka ba, sai dai ina ji a jikina ko ba ni za ka zama yaro na gari, mai son 'yan uwansa da na ƙasa da shi." Nafi ta sake murmushi ta ce, "Abba ai ɗan naka ne ba a gane cikinsa." Tana buɗe ɗayan page rubutu ne sosai. Tana ƙoƙarin karantawa ta ji motsin alama na buɗe ƙofa. Da sauri ta maida littafin sannan ta miƙe. Ashraf ya kalle ta sannan ya ƙaraso inda take ya ce, "Matsoraciya." Kanta ta kawar gefe bata ce komai ba. Toilet ta wuce da sauri. Ya bi bayanta da kallo zuwa cinyoyinta da suke a waje. Kansa ya shafa sannan ya zura riga doguwa ya fita falo. Nafi kam bayan ta watsa ruwa ta fito tare da tsayawa a ɗakin. To me ma za ta sa? Ina kuma yayan ya je? Rigarsa ta gani t-shirt irin mai dogon hannun nan kawai ta zura. Sai ta sauke towel ɗin ƙasa ta ɗaura shi kamar zani. Tana ɗaura kanta da ribom Ashraf ya shigo. Kallonta ya yi ya ɗan yi dariya ya ce, "Da har ina tunanin ɗauko miki kayan yayarki." Da sauri ta ce, "Wace yayar?" Ya ɗan ɓata rai kaɗan ya ce, "Wace yayar kike da ita a gidan nan?" Baki ta taɓe ta ce, "Ban sa kayanta. An jiƙa ni ina kuma ga ta ganni da kayanta. Ai ina ji kananzir za ta zuba min ta ƙyasta ashana." Ashraf ya danne dariyarsa ya ce, "Ke dai tsoronta kawai kike ji da alama, ko da yake ba ki da laifi. Anisa ai akwai zuciya. Ga ƙwarjini kuma ba ta da tsoro kamar o'o." Nafi ta ɗan harare shi kaɗan ta ce, "Ni ma ai ina da zuciyar kuma ba tsoro gare ni ba, kawai dai raga mata nake nema." Ashraf bai san sanda ya sa dariya ba, sai da ya sosai sannan ya kalle ta, ta wani ci magani ya ce, "Ayya ban san raga mata kike ba ai, ashe ƙaramar matar tawa ba tsoro." Nafi ta ƙara haɗa rai.
Ai in aka bi ta gaskiya ma ni ce babba don ni ce uwar gida. Baki Ashraf ya buɗe sannan ya yi dariya ya ce, "Uwar gida?" Ta turo baki ta ce, "To wace ce in ba ni ba?" Dariya ya sa, zai yi magana ya ji ana knocking, nan ya waje yana dariya. Lalle yarinyar nan uwar gida, ni kaina sai da na sa dariya. Ɗan Liti ne bayan ya shigo ne Ashraf ya kalle shi ya ce, "Ya ina da ina ya je?" Nan Ɗan Liti ya shiga mai bayani. Ashraf ya yi shiru can ya ce, "Shi kenan, sai zuwa gobe." Ɗan Liti ya mai sallama ya fita. Nafi bayan ta ji rufe ƙofa ne ta fito. A falo ta gan shi ya zauna tare da sa hannunsa duka biyu a kan hancinsa zuwa bakinsa. Nafi ta zauna kusa da shi ta ce, "Lafiya?" Kallonta ya yi tare da girgiza mata kai alamar ba komai, ya yi mata murmushi. Ita ma murmushin ta yi sannan ta ce, "Ni kam kun haɗu da baban su Feri ko?" Kallonta ya yi ya ce, "Inda kika yi yaji?" Ta yi murmushi ta ce, "Ka gan shi?" Kai ya ɗaga alamar eh. Sannan ya ce, "Ya aka yi?" Ta ce, "Ba ka san shi ba ko?" Kai ya ɗaga mata cikin rashin kulawa ya ce, "Eh." Shiru ta yi. Hakan ya sa ya ce, "Ya aka yi? Ya kamata in san shi ne?" Ta yi shiru kafin ta ce, "A kamfanin Abba ya yi aiki da." Kallon mamaki ya mata ya ce, "What?" Ta ce, "Kuma da alama abokin Abba ne, don bayan rasuwar shi ya ajiye aikinsa na kamfanin." Ashraf ya ce, "Ko abokinsa ne mai zai sa ya ajiye aikinsa don Abba ya rasu?" Shiru ta yi, hakan ya sa ya dafa ta ya ce, "Nafisa." Nafi ta ce, "Wallahi ban san dalili ba, sai dai kamar yana zargin mutuwar Abba ne." Shiru ya yi, hakan ya sa ta ce, "Mene ne?" Ya kalle ta ya ce, "Sunansa Ismail?" Kallon mamaki ta mai ta ce, "Ka san sunan ne?" Da sauri ya miƙe ya ce, "Zan turo Little ta kawo miki kayanki." Ta miƙe ta ce, "Ina za ka?" Bai amsa mata ba sai makulli da ya zara ya yi waje da sauri. Bayansa ta bi da kallo, sannan ta kalli ledar da ya ba ta ɗazu. Nan ta buɗe, ganin kwalin waya ya sa wani farin ciki ya kama ta. Irin wayar hannunsa ce har kalar, sai dai ita bata kai waccan ba. Wani murmushin farin ciki ta yi ta ce, "Yaya, na gode." Nan ta buɗe wayar ta shiga tattaɓa ta. Ashraf direct a ƙofar gidan su Feri ya yi parking, ya ƙarasa suka gaisa da mai gadi. Sannan ya tambaye shi ko mai gidan na nan. Mai gadi ya ce, "Eh, yana gida, wa za a ce mai?" Ashraf ya ce, "Ka ce ɗan marigayi Abbas ne." Nan mai gadi ya yi cikin gida. Bai fi minti 3 ba sai ga shi ya dawo wai ya shiga. Nan ya raka shi falon baƙi. Nabil na zaune kusa da mahaifinsa. Yana ganin Ashraf ya miƙe suka gaisa. Sannan cikin muryar raɗa ya ce, "Ran nan ya aka ƙare kai da budurwata Fina?" Ashraf ya maka mai harara sannan shi ma cikin raɗa ya ce, "Kai saurin gyara bakinka, wacce budurwar taka?" Yana kaiwa nan ya gaba. A gaban mahaifin su Feri ya zauna, tare da gaida shi cikin ladabi. Dad ya amsa sannan ya kalli Ashraf cikin tsoron abin da ya zo da shi. Ya ce, "Ashraf, ya aka yi?" Ashraf ya ɗago ya ce, "Tun ranar da na fara zuwa gidan nan ka san ni ko?" Dad ya kalle shi bai amsa mai ba. Ashraf ya yi murmushi ya ce, "Na daɗe ina neman ka, sai dai ban san ta inda zan soma cigiya ba, shi ya sa na bar ma kaina sanin ka." Kallon sa Dad ya yi ya ce, "Nema na?" Ashraf ya yi murmushi ya ce, "Ka san lauya ɗin Abba na, Uncle Salim?" Dad ya ce, "Salim?" Ashraf ya ɗaga kai ya ce, "Ya sanar da ni, kai da amintar da ke tsakaninka da mahaifina, sai dai kowa na mamakin barinka kamfani daga sanda Abba ya rasu." Ashraf ya ɗan tsaya sannan ya ci gaba, "Sai dai ni ina tunanin ba aminta ba ce ta sa ka bar kamfanin, sai dai cikin ɗayan biyu, ko dai ka san abin da ya faru da mahaifina, ko kuma da kai aka yi abin da aka yi. Sai dai a kodayaushe in zuciyata ta raya min na biyun, ina saurin neman sauƙi gun Allah da ya sa hakan kar ya zama gaskiya." Dad ya kalli Ashraf, ga mamakin Ashraf sai ji ya yi ya ce, "Ya Mansur?" Ashraf ya ce, "Kawu yana nan," ya faɗa yana mai kallon mamaki. Dad ya yi murmushi ya ce, "Me kake tunani game da Mansur?" Ashraf ya ɗan rage idanuwansa ya ce, "Na'am?" Dad ya sake murmushi ya ce, "Kai ƙarami ne, na san ka san me nake nufi." Ashraf ya kalli Dad ya ce, "Na gane me kake son tambaya ta, sai dai ban san me yasa nake ji a jikina ba kawu ba ne kaɗai." Dad ya yi murmushi ya ce, "Na san ɗan Abbas ba zai bani kunya ba, da gaske ne, sai dai ba za ka ji komai a bakina ba, sai dai zan baka suna guda ɗaya, ka je ka yi amfani da wannan sunan ka gano shi da su waye suka haɗu suka yi wa Abbas haka." Ashraf ya yi murmushi yana kallon Dad. Dad ya ce, "Auwal Max, ka je ka yi tunani, Ka kuma yi amfani da wannan sunan mutumin ka gano su waye ragowar. In ka gano sai ka dawo, ni zan sanar da kai abin da na sani, saboda a lokacin ne zan gane lallai za ka iya komai. Ashraf ya maimaita sunan Auwal Max, sannan ya yi godiya ya miƙe ya fito. A wajen falon ya tsaya yana kallon ƙofar falon. Lallai mutumin nan ya iya ɗaura magana. Ya maimaita sunan Auwal Max sannan ya fito daga gidan. Ya yi sa'a bai ga Nabil ba. Da sauri ya faɗa mota ya yi gaba. Ashraf yana fita daga gidan ya wuce gidan Uncle Salim. Bayan sun gaisa ya kalli Uncle ya ce, "Uncle, tambaya na zo da ita." Uncle ya ce, "Ina jin ka, sai fatan Allah ya sa na san amsarta." Murmushi Ashraf ya ja sannan ya ce, "Ka san Auwal Max?" Kallon mamaki Uncle ya mai ya ce, "Ƙwarai kuwa, don direba ɗin mahaifinka ne, ko da yaushe suna tare." Ashraf ya yi shiru, hakan ya sa Uncle ya ce, "Mene ne?" Ashraf ya ɗan numfasa sannan ya ce, "Yana ina yanzu?" Kai Uncle ya girgiza ya ce, "Allahu a'alam. Tun bayan hatsarin mahaifinka ban sake sa shi a idona ba." Ashraf ya kalli Uncle cikin mamaki sannan ya ce, "Shi ma yana cikin motar sanda abin ya faru?" Uncle ya ce, "Ƙwarai kuwa, a iya sanina tare suka fita, sai dai ban san ya aka yi ba na ga mahaifinka kaɗai a asibiti, sai dai ina ji ko shi wani asibitin aka kai shi." Ashraf ya yi shiru yana tunani, kafin ya miƙe ya ce, "Sai da safe, na gode." Bayan ya fito ya shiga mota ya jingina kansa da kujera yana nazarin kalaman Uncle. Mai zai sa Alhaji Ismail ya faɗa mai sunan direba ɗin mahaifinsa? Ya daɗe yana tunani, kafin ya ja mota ya yi gaba. Nafi kam Little ta kawo mata kaya tare da mata kallon zargi. Nafi ta harare ta ta ce, "Me kike tunani?" Little ta yi dariya ta ce, "A to abin naku dai ba kunya da alama daga ke har Yaya." Nafi ta yi saurin fisgar kayanta ta ce, "Me muka yi?" Little ta girgiza kai ta ce, "Hmm, ko sai na zo na yi gashi, ko kuwa ba tun yau ba aka buɗe." Idanu Nafi ta zaro sannan ta ɗau kayanta ta ɗan buga wa Little ta ce, "Lallai wannan ƙanwar ba ta da kunya. To wallahi mu ba ruwanmu, salihai ne." Little ta rufe baki ta ce, "Da alama kam." Nafi ta harare ta sannan ta zura kaya suka fita, tana ƙoƙarin kare kanta a gun Little, ita kuma sai tunzura ta take yi. Ashraf yana dawowa gida ya yi sallah, sannan ya kwanta a kan kujera yana tunani. Can wata idea ta faɗo mai, hakan ya sa ya yi barci tare da tunani da fatan Allah ya taimake shi gobe. Da safe ya shirya sun fita shi da Ɗanliti. A hanyarsu ta ofis ya zaro wayar nan da ke cikin jaka, ya saka lambar Kawu sannan ya tura mai saƙo kamar haka: "Yallaɓai, ina buƙatar taimakonka, kuɗin hannuna sun yanke. Daga Auwal Max." Ya daɗe yana tunani kafin ya yi shahadar tura mai. Suna isa ofis ya kalli Ɗanliti ya ce, "Ka tabbatar ka bi Kawu duk inda zai je. Jikina yana ban zai fito yanzun, ka bi shi duk inda ya yi." Ɗanliti ya amsa da to, sannan Ashraf ya sauka. A hanyarsa ta shiga ya ga Kawu wanda yake ƙoƙarin saukowa daga bene. Kallon mamaki ya mai ganin yana cikin hanzari. Da sauri ya sha gabansa ya ce, "Kawu, sai ina haka?" Kawu ya ɗan yi murmushin yaƙe ya ce, "Akwai aikin da zan je dubawa ne a construction site." Ashraf ya mai kallon zargi ya ce, "Na ga ne ka fito ba tare da sakatare ɗinka ba." Kawu ya ɗan juya kai sannan ya ce, "Yana mota yana jira na." Ashraf ya jinjina kai tare da cewa, "Shi kenan, a dawo lafiya." Nan ya gaba. Kawu ya kalla ya ga yana sauri. Waya ya ɗaga ya kira Ɗanliti ya ce mai ya tabbatar ya bi Kawu, ga shi nan ya fito. Ashraf ofis ɗin Kawu ya wuce ya yi knocking. Kamar yadda ya yi zargi, sakatare ɗinsa na zaune yana rubuce-rubuce. Ashraf ya yi murmushi sannan ya ce, "Ci gaba da aiki, dama gun Kawu na zo." Ya miƙe tare da ce mai, "Baya nan, yanzun ya fita." Ashraf ya jinjina kai sannan ya ce, "Amman ya aka yi ya fita shi kaɗai, kana aikinka kuwa?" Da sauri ya yi ƙasa da kai alamun ban haƙuri ya ce, "Wallahi na ce zan bi shi ya ce in zauna, ba daɗewa zai yi ba." Ashraf ya juya ya fita ba tare da ya amsa ba. Ajiyar zuciya ya yi sannan ya ce, "Ya ga saƙon." Kawu kam yana fita duk ya rikice, ganin tun bayan faruwar abun nan bai ƙara ma tunawa da wani Auwal Mas ba, bare ya sa ran haɗuwa da shi. Mene ne nashi na mai saƙo yanzu? Rashin kuɗi? Unguwar Nasarawa ya shiga ya yi fakin a wani tanƙamemen gida, sannan ya fito da sauri ya yi cikin gidan yana waya. Ɗanliti na ganin haka ya kira Ashraf ya sanar da shi ya shiga wani gida. Ashraf ya yi murmushi.
Tabbas gun wanda suka haɗa abin ya je. Yana ganin saƙon, ya yi murmushin ganin abin ya zo mai da sauƙi ya ce, "Za ka gane gidan?" Ɗanliti ya ce, "Yes ma." Ashraf ya yi dariya ya ce, "Ni ne ma?" Ɗanliti shi ma ya yi dariya ya ce, To masu saurare.